Najeriya ta soke tantance takardun digiri na jami'o'in Benin da Togo. Jirgin sama ɗauke da fasinja 378 ya kama da wuta a Japan. Gwamnatin Kano za ta yi haɗin gwiwa da masu hannu da shuni wajen tallafawa ilimi. Jirgin yaƙin Isra'ila da tankokinta sun zafafa hare-hare a Gaza. To a fagen wasanni kuma za ku ji cewar Birmingham ta sallami Rooney daga matsayin kocinta. Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci. Masu kallo da sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da dare. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Ashir Lol na goma ruwan ɓaure. Najeriya ta ce ta ɗauki matakin dakatar da tantance shaidar karatun digiri daga jami'o'in Jamhuriyar Benin da na Togo. Matakin ya zo ne bayan wani binciken ƙwaƙwaf da jaridar Daily Nigerian ta yi a baya-bayan nan, inda ta ce wakilinta da ya ɓadda kama kuma ya samu takardar shaidar digiri daga wata jami'a a Jamhuriyar Benin a cikin mako 6 kacal. Mai magana da yawun ma'aikatar ilimi ta Najeriya, Augustina Obiola Duru, cikin wata sanarwa da ta fitar, na cewa rahoton ya bayyana hanyoyin da wasu 'yan Najeriya ke bi domin samun takardar shaidar karatun digiri da nufin samun damarmakin aiki da ba su cancanta ba. Ma'aikatar ilimi ta koka da irin waɗannan ɗabi'a, kuma daga ranar 2 ga watan Janairun 2024 ta dakatar da tantance takardun shaidar karatun digiri daga Benin da Togo har zuwa lokacin da za ta kammala bincike. Binciken dai zai haɗar da ma'aikatar harkokin waje ta Najeriya da kuma ƙasashen biyu da ma'aikatun da ke kula da ilimin ƙasashen da kuma hukumar tsaro ta farin kaya da hukumar kula da shirin matasa 'yan hidimar ƙasa NYSC. Ma'aikatar ta yi kira ga 'yan Najeriya su ba da gudunmawa wajen samar da bayanan da za su taimaka wa kwamitin yayin da yake neman hanyoyin magance faruwar haka a nan gaba. Ma'aikatar ilimin ta ce za ta ci gaba da nazari domin toshe duk wata kafa da hanyoyi da tsare-tsaren tare da ladabtar da jami'an da ke da hannu a irin wannan al'amari. Wani jirgin sama ɗauke da mutane 379 ya ƙone ƙurmus bayan da ya kama da wuta a sakamakon hatsari a filin jirgi na Haneda da ke ƙasar Japan. Ministan sufuri na ƙasar Tetsuo Saito ya sanar da rasuwar mutane biyar sakamakon hatsarin, wanda wasu jirage biyu suka yi karo da juna a ranar Talata. Ma'aikatar sufurin ƙasar Japan ta ce mutane biyar da ke cikin wani ƙaramin jirgin gadin gaɓar teku suka mutu bayan da ya yi karo da wani jirgi ƙirar Airbus na kamfanin Japan Airlines a filin jirgin. Ministan ya bayyana cewa an yi nasarar fitar da fasinjoji 367 da ma'aikata 12 da ke cikin jirgin Japan Airlines ɗin da ransu, duk da cewa jirgin da suke ciki ya kama da wuta. Amma biyar daga cikin ma'aikata shida da ke ƙaramin jirgin kuma sun rasu a yayin da suke hanyar su ta zuwa tsakiyar ƙasar domin aikin agaji saboda girgizar ƙasa da ta aka samu a ranar Litinin. Ministan sufurin ya bayyana cewa matuƙin ƙaramin jirgin da ya tsira ya samu rauni, kuma kawo yanzu ba a gano musabbabin hatsarin jirgin ba. Gwamnatin jihar Kano ta ce ta kammala shirye-shiryen haɗin gwiwa da masu hannu da shuni wajen ɗaukar nauyin harkar ilimi a jihar. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayyana haka ne a lokacin da ya karɓi baƙuncin shugabannin gidajen yaɗa labarai a ofishinsa a yau Talata a Kano. Ya ce matakin na daga cikin matakan bunƙasa fannin ilimi, wanda tun daga hawan gwamnatinsa ta sanya wa dokar ta ɓaci. Ya ƙara da cewa gwamnati ba za ta iya tallafawa ilimi ita kaɗai ba sai da taimakon masu hannu da shuni, don haka akwai buƙatar a haɗa hannu don samun cimma nasarar aikin da ke a gaban jihar. A cewarsa, an ɗauki matakin ne da nufin samar da ingantaccen tushe ga ilimi, musamman a matakin farko da na sakandare, domin tabbatar da ingantaccen aiki. To a nan kuma ƙasar Isra'ila ta ce dakarunta sun kashe gwamman 'yan tawaye a arewacin zirin Gaza a jiya Litinin, a yayin da jirgin yaƙin ta da tankoki suka zafafa hare-hare a yankin kudancin birnin na Gaza. Mazauna birnin sun yi ƙorafin cewa ana ci gaba da gumurzu hatta a yankunan da ke tsakiyar zirin Gaza, suna masu cewa lugudan wutar da Isra'ila ke yi na shafar wasu ɓangarori na sansanin 'yan gudun hijira na Al-Bureij. Wannan na zuwa ne bayan Isra'ila ta sanar da shirinta na janye wasu daga cikin dakarunta daga Gaza, abin da ke nuni da buɗe wani sabon babi a yaƙin da ƙasar ta kwashe kusan watanni 3 tana yi da mayaƙan Hamas, a daidai lokacin da ƙasashen duniya ke nuna damuwa kan yadda yaƙin ke shafar mutanen da ba su ji ba ba su gani ba. Akasarin zirin Gaza ya zama ɓaraguzai sakamakon jerin hare-haren Isra'ila babu ƙaƙƙautawa, wanda kuma ya yi sanadiyyar mutuwar Falasɗinawa kusan 22,000. Kazalika yaƙin ya jefa mutane miliyan 2.3 cikin buƙatar agajin gaggawa, yayin da hukumomin Isra'ila ke cewa za su ci gaba da barin wuta har nan da watanni masu zuwa. A lokacin da take gabatar da jawabinta da ta saba yi wa manema labarai a kullum, rundunar sojin Isra'ila ta ce a jiya Litinin ta kai hari kan 'yan tawayen da ke arewacin Gaza da kuma wani wuri da ba a bayyana ba akan hanyar gaɓar ruwan tekun Mediterranean. To a fagen wasanni kuma za ku ji cewar an sallami tsohon kyaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafar Ingila Wayne Rooney daga matsayin kocin ƙungiyar Birmingham City wata 3 bayan fara aiki. An naɗa tsohon ɗan wasan gaban na Manchester United mai shekaru 38 ne a watan Oktoba bayan wani mataki mai cike da kace-nace da Birmingham City ta ɗauka na korar wanda ya gabace shi, wato John Eustace. Bayan Rooney ya karɓi ragamar ƙungiyar ne, Birmingham ta ci wasa biyu kawai a cikin 15, abin da ya sa ta rikito zuwa mataki na 20 a teburin gasar Championship, wato gasar ƙwallon ƙafa mai daraja ta biyu a Ingila. Rooney dai ya taɓa zama kocin Derby County ta Ingila da kuma DC United a Amurka. To duka-duka labaran kenan. A madadin jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV, ni da na shirya na karanto Ashiru Lol na goma ruwan ɗaure nake cewa da ku mu kwana lafiya.